Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin wato sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu lokacin da za mu shiga wato rukunin sharhi tare da bakon kasancewa yana tare da mu. Barkamu da dawo.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin shahararren mai fashin bakin nan, wato kan al'amuran yau da kullum, wato Sabo Imam Gashuwa, wanda kuma da shi za mu fafata a cikin shirin mu na shirin jaridu a yau. Comrade, barka da Wato wa alaikum salam.
To, salamu alaikum.
Barka da shigowa.
Barka da amarya, Allah sanya albarka.
Lalle.
A musamman amin.
To amin amin. To Alhaji Sabo Imam, mu fara kallon wannan takun saƙa da ake ganin cewa kamar an kusa a magance ko a ɗinke barakar da ke tsakanin ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, wato Atiku Abubakar, da kuma shi wannan gwamna Wike na jihar wato Rivers. Amma sai gashi wato an sake sa, wato sai gashi nan daga ta sake wato ta'azzara, kuma bayan da ake ganin cewa kamar akwai wasu kalaman da shi Atiku Abubakar yayi na cewa ko da babu jihar Rivers fa, PDP za ta iya lashe zaɓe, saboda a 2015 ma bata kawo ba, amma Buhari ya samu nasara a zaɓen. Ya kake kallon wannan dambarwa da takun saƙa? Wannan matsala ko ba ta iya kassara ɗan nasarar da ake ganin cewa Atiku Abubakar zai iya samu a wannan karan?
To hakikanin gaskiya, kamar yadda aka sani, shi ɗan siyasa baya rena mabiyi ko da mutum ɗaya ne. Ban so a ce PDP sun samu wannan matsala da Wike ba. To amma shi mai ɗaki shi ya san yadda ruwa yake masa yoyo. Ni a tsammani na, lokacin da aka fafata aka yi primary shi tsakanin Atiku Abubakar da shi gwamna Wike, na ɗauka za su bashi vice president dan a gudu tare a tsira tare. To kuma ba mu san dalilin su ba da suka bewa shi wancan Okowa. To amma dai zaka ji mafiya yawan su mutanen gidan Atiku suna cewa Wike bai da biyayya, ba shi da kaza, ba za a daidaita da shi ban yi zo faɗa za a yi da shi. To amma ni a tunanina, da sun kashi ai kasuwar buƙata ce. In aka kashi, in ba a daidaita bayan shekara 4 ba, sai su tusuta da shi. Su da suke neman nasara. Hausa sun ce mai kiwon tsuntsuwa ba daga hannu. Wiken nan ko ba komai da akwai dukiya a hannunsa, kuma ya iya kashe ta. Kuma influence ɗinsa ba iya Rivers ba ne.
Tasirinsa.
Tasirinsa duk shugabannin PDP nan dai ba su yi son zuciya ba, sun amfani dalolin Wike. To tunda ko yana iya ba da kayansa a siyasa irin ta PDP da APC da wata jam'iyya ce, jam'iyyu da aka gina su akan kuɗi da neman mulki da kowace hanya, ba jam'iyyu ba ne masu tsafta zahirin gaskiya.
To duk da wannan uzurin da yan PDP ke bayarwa na kin ɗaukarsa saboda ana ganin gagararre ne, ba zai zama dalili ba dai na kin ɗaukarsa?
Yana da zama dalili. Ai ko daga wuta ja ne a harkar siyasa, da APC da PDP ne a fahimta ta dukkan waje ce. Saboda haka ni na so da su ɗauke idan su ci zaɓen. Ai in ya so zaɓen zai so shi ma tafi da shi, dole sarki ya fi sarki tafi, president da majalisa in tana hannunsa da cabinet na ministoci. Vice president ya ɓangare shi kadai zai zama dan takumi ne, tunda an yi vice president marasa tasiri da yawa a ƙasar nan kuma sun yi haƙuri.
Yau wato shi ne nake ganin cewa dama shi mataimakin shugaban kasa ai ba tasiri ma ake bashi balle har ya taka rawar
Ana bashi, kamar shi Atiku Abubakar, kaga Obasanjo ai ya bashi a shekara hudun can.
To amma yadda ya gane kuskuren sa.
Yawwa, kuma ko Osinbajo shekara hudun can, lokacin da Mr. President yake yawan jinyan nan, ai yayi tasiri da ya dane warware, kuma kamar suka danne shi. To dai na so da Atiku Abubakar ya shafa zuciyarsa ba. To amma aikin gama ya gama, an gama. To amma dai gaskiya jam'iyyar PDP ta shiga taitayin ta, bata sa shi Atiku Abubakar bai saba ta mun ticket wanda kamar duka ɗauka ba irin na PDP nan da ya samu. Kuma by age, Atiku Abubakar wannan ne takararsa na ƙarshe dai bai yi nasara ba.
Aka yi la'akari da shekaru.
aka da Shekaru da kuma yayi kusan ƙarfi ya gaza, wannan Allah masa ƙarfin arziki ba. Da na so ya dinke duk wata kara ya toshe da ya samu ya shiga. In ya shiga komai ta fanjama fanjan, tun da haka Najeriya ake. To amma muna ji, muna gani, muna sauraron su, muna fatan in rikicin na sulhu ne Allah ya fa masa ruwan sanyi, idan kuma ba na sulhu ba ne, to mu dai muna nan a gefe.
To lalle kuwa, lalle. To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kyauta.
Amin.
To sai kuma wannan labari da ke ci gaba da ɗaukan hankalin 'yan Najeriya bayan watanni 3 ko 4 dai da ahuwar nan da ta jawo cece kuce na waɗannan tsofaffin gwamnoni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi. To sun dai tsallaka rijiya da baya a yayin harin nan da aka kai a wannan kurkuku. Da watakila ko shine dalilin da yasa aka gaggauta sakin su a daidai wannan lokaci.
Ko ya ka kalli sakin
To, a ganin gaskiya dama aihuwar a riga an yi. Daga baya aka samu challenge na mutane suna ta kamar Allah wadare da yin abin. To ka san ita gwamnati mai tsoro ce, sai ta ɗan riƙe abin aka dakata. To kuma wannan harin da aka yi na Kuje, waya Allah, tunda har sun ƙetare rijiya ta ba kai wani hari ya yi rauni ko ya rasa rayuwarsa ba, shine suka fitar da su. Ko ba komai dai na cikin mutanen da ban goyi bayan A sake su ba.
a sake su ba. To.
Saboda gwamnatin Najeriya abin da ta zo, musamman ita gwamnatin APC ta Buhari, cewa za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Wata cikin kan Allah, wa'annan mutane tsofin yan PDP ne, daga ba suka da APC. Lokacin da aka shigar da su karan ma lokacin PDP da hira ce ta yi tsawo har ta kawo lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari. To na so da shi ba Buhari ba ƙarƙashin gwamnatinsa aka yi su ba, duk da EFCC ce da ICPC shari'a na, duk da dai hukumomi ne masu zaman kansu, amma ba a mulkin Buhari aka yi su ba. Shari'a ce ta ja ta yi tsawo har mulkin Buhari. To na so da ya zama dan ba ruwana, ya bari hukunci hukuncinsa domin ya zama izina. To da aka hukunci, doka ta ba shi damar ya afuwa, amma ban so ya yi ba, saboda akwai 'yan laifuffukan da ya dace afuwa, amma ba mutane da suka ebe dukiyar jihohinsu, kuɗin da za a gyara asibiti da makarantu da ruwan sha na miliyoyin mutane suka irin wannan zalunci. Idan wani ɗan laifi suka yi, akwai ƙananan laifuffuka, mutum ne shigo da tirelar shinkafa 10 an rufe boda, to wannan an ga masa ahuwa ai da sauƙi, ba wani laifi ba ne, ba kayan makami ya shigo da shi ba. Ko kuma mutum ne ya siyo motoci bai musu duty ba, aka kama shi, a doka bayan kama motocin za a iya ɗaure shi, ka masa menene, ka masa afuwa. Ko mutum ya wani project
To amma waɗansu na ganin cewa kamar rashin uwa a gindin murhu ne ya ritsa da waɗannan gwamnoni biyu. In aka yi la'akari daga biliyoyin kuɗi, wannan duka duka biliyan 1.5 ne, ɗayan kuma biliyan 2 ne duka fa ake.
Duk da haka ai dai kuɗi ne na al'umma suka ɗauka. Kuma a Najeriya ka'idar mutanen da suke shafafu na mai masu matsayi irin nasu ba hukunta su. To mun ji daɗi da aka hukunta sun. A cikin dubin ne akwai irin su da suka fi su ma. To amma dai su Allah kadara, me ake cewa, izina ta faɗa a kansu. To mun so da su cin furzunan su su gama don ya zama izina ga wani. To amma muna musu murna tun da Allah ya kaddara tsautsayin saki sun fito, muna musu murna da suka fito. Amma ni dai ban goyi baya ba, kuma ban yi murna ba, kuma ina tausa talakawan Taraba da talakawan Filato, domin dukiyarsu aka ci. Yau kuma mutanen za su dawo su yi harkar siyasa, siyasa ta fito, a ba su kuɗaɗe kuma su ci gaba da su ɗora daga inda suka tsaya.
Kaga a ganin ka kana jin za su sake dawowa
farfajiyar? To ai ruling party ne duk sun da APC, yan PDP da sun da APC, ko na sun da APC ne na samu wannan kabar. To ba samu kabar ba, an ɗaure su, amma yanzu sun samu mafita, jam'iyyar ta taimake su tunda an sake su, kuma za su tallata ɗan takarar shugaban ƙasar APC.
To wannan ya nuna dai kamar shi shugaba Muhammadu Buhari jirwaye
mai Kwarai kuwa, ni a fahimta ta ma give and take aka yi, ba ni gihin ba kuma na zan sake ku ko kuma na aiki, shine kawai a yi ta ƙarshe, ba wani.
Allah ya kyauta.
Yawa, Najeriya ce ai.
To mu je ga maganar bashin nan da ake ta magana cewa Najeriya tana cikin ƙasashe huɗu a duniya baki ɗaya wajen wato cin bashi, wato Bankin Duniya. Me wannan ke nuna?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu ce, domin dai wannan gwamnati ta ce ta yi zargi gwamnatocin baya na karya darajar naira, ciwo bashi na ƙasa, tattalin arziki, an bar treasury gwamnati, an yi abin da 'yan siyasa da civil servant sun yi abin da suke so. To duk da yawa abubuwan da aka zargi mutane ba a cikin wannan gwamnatin, Allah ya kawo musu ibtila'i, su ma sun shiga cikin gaje-gaje, har gara ma gwamnatocin bayan na PDP da suka yi a kansu. Duk da dai za mu musu uzuri, harkar corona nan da duniya ce ta shafi wannan, kuma aka zo ga yaƙin Ukraine, duk wannan mun yadda. To amma dai bai dace da gwamnatin da gaske take yi a kai wannan matsayin da muka kai na bashi ba, domin Najeriya ta kai yanzu bashin da ake bin mu, Hausa suna cewa malala gashin tinkiya, ba zai ma lissafu ba. Su kansu masu gwamnatin su ce nawa ake bin Najeriya yanzu, alƙalman kawai shaci faɗi shurin gizo za su faɗa. To sai mu ce wani abin tausayawa ne a
To gwamnatin za ta iya biya kafin ta sauka ne, ko dai tana lafta wannan bashi ne ga
Ai gwamnatin Najeriya ce shekara 20 In a ce wannan gwamnati ta shekara 20 ba ta iya biyan bashi, bashi ne fa na ƙarya na tura, riba ce fa za ta linka ninkin ba ninkin.
nan gaba. Tana karuwa.
Bashin da Obasanjo ya biya na Paris Club da London Club da waye ɗin nan da ya ta biya, ai dama an gama biyan uwar kuɗin, ba ribar, ribar ce ta linka, ta linka, ta linka. Yau ka ci bashi miliyan 10, bayan shekara 10 zai zama miliyan 200 ko 300.
Shi yasa ya ci nasara
Ka ga miliyan 10 ka riga ka gama biyan ta, ribar ce kake linkawa. Saboda haka yasa addinin Musulunci da Kiristanci ma ya hana cin riba, ko a gwamnatoci, ko a ni da kai, ko a ni da ke, aka hana saboda tasirin wannan bala'in da yake ciki. Na farko, Allah na cire albarka a harkar riba. Duk harkar da aka yi ta riba, Allah na cire albarka a cikinta. Na biyu kuma, da ƙarshe zai zo ya zame maka nauyi, ya dame ka, ya hana ka sakewa, ya zai maka da baibai wanda ƙasar zai hana ta motsawa. Saboda haka wannan dai sai mu ce Allah ya jarrabe mu, Allah ka mana mafita. Kuma ina tausaya mu talakawan Najeriya, domin duk abin da kake sayan sa ₦1 kusa yanzu ya koma ₦8 ko ₦10. To kaga wata irin masifa ne. Ko foreign reserve ɗin mu ya ƙare, ko bashin sun ci ciwo kuɗin bashin, mafi yawan kuɗin sun gwamnatocin sun yi almubazzaranci ko sun sace shi ma, abubuwan da aka ciwo domin a yi ba a yi. To kaga mun wato abin ya taɓa maka baki ɗaya. Na je Saudi Arabia bayan kafin corona, duk da corona, tabbas wani hauhawar farashin mun gani, abin riyal 1 yana koma riyal 1.5, kaga ƙarin kaɗan ne. Amma mu nan abin ₦200, man girki lita ɗayan na ₦200 yanzu 1,200. Kaga ya linka so bai. Shinkafa da muke sa 7,000 ta koma 30,000 zuwa 35,000. Kaga nake yayi yawa. Amma dan kaman ƙari ne na misali kana sa abu ₦1 sai kuma 1.5, wannan ai ƙarin kaga bai maka yawa ba. Amma abin da kake saya ₦200 ya koma 1,200, ya linka sau shida. Kuma wani abu ne na dole rayuwa, man girki, sabulun wanka irin ɗan kamarin na ana sayan sa 80 naira 70, yanzu 200 ne. Kaga ninkin yayi yawa. Kuma hanyoyin samun kuɗin sun tsuke. In salary kake ɗauka, salary da zai maka hidimar wata ɗaya, yanzu in ka je kai ce fa kwana 10 ya ƙare. Da ma'aikaci zai shiga da ₦20,000, sai buhun shinkafa 7,000, sai man girki, sai sabulu, ya sai omo, duk abin sa na wata ɗaya 20,000, yanzu 100,000 ba za ta yi ba.
Subhanallah.
To kaga
Wannan za a iya cewa kishin da Buhari ke nunawa, za a iya kwatanta cewa tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya fi shi hange, koko tsarin ne suka bambanta?
To tsarin dai mafi yawan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari magana ta fi aikinsa yawa. Magana gaskiya, shi ko Obasanjo dama da ya zo ban masa tsammanin ma zai yi kwatanta gaskiya ko zai adalci ko za mun ka shi ne shugaba ne da ya zo a kori soja a ɗora farar hula.
Eh, dama
To kuma da ya zo sai aka yi mai ake cewa aka yi zaton wuta a makera ta ya masaka. Sai ga shi da ya zo da ba tsammanin komai, kawai abin da muka ɗauka mun Obasanjo wanda suka kawo shi ja ya faɗo ja ya ɗauka mulkin soja ne, yaransa da suke mulki suka kauda shi, suka ɗauko shi daga gidan prisoner, suka wanke shi, suka kawo shi don ya ɗora daga inda suka tsaya. Haka muka ɗauka. Ja ya faɗo, ba wanda su ce za su gyara kaza ba ko za su yi tattalin kaza ba, alƙawarin da suka yi kawai za su dawo da demokuraɗiyya.
Kawai alƙawarin
domin yawa alƙawarin kenan, kuma sun dawo da demokuraɗiyya. Amma kuma da aka zo ga a cikin sati 2 ya naɗa minista, ya kori wane, ya naɗa wane, abubuwa daidai gwargwado dai. Alkhairin Obasanjo yanzu a yanzu dai ya fi sharrin sa yawa, duk da a wancan lokacin ba a gani.
To subhanallah.
To saboda haka muna fatan 'yan Najeriya Allah ka mana mafita, kuma ina tausa shugaban ƙasa da zai gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dan dai sai jarumin gaske wannan warware badakalar da aka yi a wannan gwamnatin. To Allah da ya rufa asiri.
To a cikin mintoci 10 da suka rage, ban san kowane labari ɗaya za ka ɗauka ba cikin biyu na.
Ina ga ko mu duba labarin, babban labarin da Daily Trust ta wallafa na wato zuba kuɗi da aka yi har naira wato biliyan 247 a ɓangaren da ya shafi wato Wutar lantarki.
wutar lantarki.
To alhamdulillah, yanzu dai kaga da wutar lantarkin nan da yanzu ko a nan Abuja, ina tabbatar maka ko presidency da generator suke amfani.
Subhanallah.
A Abuja kenan. Ni ko na sa a lokacin da nake zuwa Abuja 99 2002 3, a Afirka baki ɗayan bana gidan sana president ba gida mai generator. Na iya wata 3 ba ɗauke wuta ba, domin layin su ɗaya da biyu da time ɗin. Duk da dai garin bai cika haka ba. To amma ko garin ya cika haka, ai kaga capacity kuɗaɗen da aka ciccire ya dace ana ƙara extension ɗin power. Yanzu nan Ethiopia daga shekara 10 sai power station mai megawatt 5,000, kuma da suna da wajen 7,000, kaga 12,000 kenan. Kuma Ethiopia nan yawan ta ba su fi miliyan 60 da wani abu ba. To kaga suna da ƙarfin wuta 12,000. Mu tun da lokacin Abacha 4,000 ce, to har yanzu na jin less than 4,000 ma take bayarwa. Saboda in damuna ta yi, kayan ya cika, capacity zai dan hau ya ƙara 500 ko 1,000. Daga rani ya zo
Sai ta ƙasa.
Kogin River Niger ya sauka, sai ta ƙasa.
To abin da ya daure wa mutane kai shine tsakiyar damunan ma ake a yanzu.
To amma bana damunan ma babu wuta.
Samun
Yawa, to saboda haka mun kan sai dai mu ce inna lillahi. Yanzu ga mutanen Borno ma Boko Haram sun rusa wannan turakun lantarkin, dama Borno ba ta da wuta. To amma mun zata yanzu da aka ce Borno ba wuta misali, kaga da wutar sai ta taimaki ne ɗin Borno ko taimaki ko Bauchi ko Gombe ko Yobe ko Jigawa ko na a ce to tunda wutar can babu capacity an kawo wata, amma ba abin da ya canja. Saboda haka wannan harka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo wata gwamnati za ta taimaka 'yan Najeriya, amma wannan gwamnati da take muna mata fatan alkhairi, Allah sa ta gama lafiya. Amma dai ni a gona na cire tsammanin samun wani sauƙi a wannan gwamnati.
Subhanallah.
Shi ne gaskiyar labari.
To a ƙarshe sai maganar Shi'a ɗin nan, wato kullum wannan taho mu gama tsakanin ƙungiyar Shi'a da jami'an gwamnati ta ƙici ta ƙi cinyewa. Su 'yan Shi'a ɗin nan ba su haƙura ba da irin waɗannan muzaharori da suke ta fitowa, inda dai gashi a jiya an kashe wato mutum shida. Su ma kuma jami'an tsaron sun ƙi su haƙura.
Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, me ina mafita akan
To, maganar gaskiya Alhaji, harkar shi'an nan yan uwanmu ne yan arewa, kuma addinin mu ɗaya da su, amma dai ba wata gwamnati da za ta yadda a yi gwamnati a cikin gwamnati. A gaskiyar labari, ko ana cewa mana opposition da gwamnati ne, a wannan faɗa da yan shi'a na goyon bayan gwamnati. Ba zai yiwu ba mai mulki yana mulki, gwamna ne, president ne, chairman na karamar hukuma ne, wani ya naɗa kansa da sunan malinta, shi ma ya zama shugaba na ƙarfi da yaji.
Zai ko abin da ya
Kuma abin da yake yi ma ya fi abin da gwamnatin take yi. Tun da za in ana tafiya yanzu za ka wuce convoy ɗin gwamna ko na minista ko na IG ko na police, ko clear da shi ya wuce ka wuce. A kuma yan mazahara na fa in suna mazahara kashe titi, sai lokacin akwai kwaltar nan ta Kano Abuja, inda suka ɗauki ɗaya hannun sai dai duk motoci suna ɗaya hannun. Su suwaye?
To amma ai akwai lokacin maulidi ma da ake.
Lokacin maulidi wa ya gaya musu? Kuma in ka kula sauran duk taron raje ko na coci ko na masallaci ana zuwa nemo izini a police a bada jami'an tsaro su gadi.
To ko maulidi din suna
Su ba su suke gadin kansu, suna da sojan, suna da yan sandan su, suna da komai su ma gwamnati ne a cikin gwamnati.
Ba su neman izini.
Ba su neman izini da kowa. Mai gidansu kafin ake shimfiɗa mar yake takawa, shi ma president ne. Saboda haka ba gwamnati za ta yadda da wannan.
Su bai kamata
Yanzu misali yanzu su ba shi'a ba ne, to yanzu yan sunni suna yin haka a Iran ko yan ɗariƙu ɗariƙu sufaye abin da suke a Najeriya, sai gwamnatin Najeriya gwamnatin shi'a ce a Iran, ita take komi. Akwai za su yadda wata wata akwai yan sunni, akwai yan akwai yan sufaye masu ɗariƙu ɗariƙu a can, suna yin abin da suke, suna against gwamnati su ƙyale.
A sosai, Ba su yi ba.
Su ma kama karya ne da su, kamar yadda Amerika take ɓadda mutum in ka yin abin da suke ɓadda ka suke yi. Saboda haka ba daidai ba da abin da yan shi'a nan suke yi, kuma daidai ne a tackling ɗinsu, don ba kowa suka fi ba. Duk ƙungiyoyin addini ne da na coci da na musulmi da masu juju, duk sun za su yi harkar addinin su suna neman izinin police a ba su tsaro, kuma hukuma tana sa musu ido akan abubuwan da suke, amma su ba sa neman izinin kowa, su gwamnatin kansu ne. To kawo ko ba gwamnati za ta yadda a cikin gwamnati kai ma ka ringa kirarin power irin nata kuma ta barka.
Ba zai
Dan ma Najeriya nan wata ƙasa da wala ba su isa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wajibi ne yan shi'a muna kiran su su gyara tsarin su, su zo su bi doka da oda su yi addinin su. Najeriya akwai masu bautar wuta, akwai masu bautar gumaka, akwai masu bautar, akwai marasa addini ma pagan suna zaune lafiya, amma su kullum ba sa son zaman lafiya. Saboda haka yan brother da yan shi'a muna kiran ku, ku yi tsari irin na sauran ƙasashe da ake. Na je Dubai na ga yan shi'a sosai, ƙarfi ne da su, amma dokar gwamnati suke bi. A Dubai ba wanda ya sai zanga-zanga ba izinin gwamnati. Kuma wala yan shi'a ne manyan malamai, ni na zauna da su. Na ce "Ah, to ganin ya ku yan shi'a ne?" Suka ce ai Dubai an yadda kowa addinin sa, har masu bautar Buda akwai. Na ce to amma ai ba kwa zanga-zanga da abubuwan da Najeriya kuna kafa tuta, kuna su da shugaban ƙasar su duk gidan na shi'a ka hoton shugaban ƙasar su sun kafa tuta da kafin ɗinsu, suna sa komi da taken ƙasar su da komi. To amma zai sa ba sa su Dubai? Ai Dubai ƙasa ce mai arziki da kowa tana zuwa, ba a yi. Kuma suna na ƙasashen Asia irin su India, Pakistan, me yasa duk ba sa yi a Najeriya? Saboda raunin shugabancin mu, tunda shugabannin su ba da suka dama suke yi, shi za su bar talaka kowa abin da yake so, wanda ko ba zai kai ga nasara ba. Duk da suna da awar in kai mutane zanga-zanga ka yi shahada, ina kai shahada? Ka je ka kanka halaka.
Baka yadda.
Wai shahada ce? Ba wata shahada. In shahada ce ka zo mana kana cikin karantarwa wani ya kawo maka hari, kamar yadda Boko Haram suke sa wanko yan bandit. Muna zaune muna program ɗin, wani zo ya mana hari ya kashe mu, ya mace mai shahada, domin ba bai wani abu da ya saba ka'ida ba. Amma yau zaka je ka takili fitina, fitina ta same ka, ka mutu, ka je ka yi shahada. Duk ka dai mutu, shi sa bai mun je lahira Allah zai Da fatan Allah ya takaita, Allah ya su su gane su bi dokar kasa a zauna lafiya.
Allah ya kyauta.
Wannan shine.
To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Sabo Imam Gashuwa. Yanzu kuma ina jin Fa'iza sai mu.
Ba shakka kai ke masu kallon mu a daidai nan zamu je mu dan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma zamu shiga rukunin kiraye-kiraye inda za ku shigo ku bayyana ra'ayinku ko kuma ku sharhi kan labarin da ya ɗauki hankalinku. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ba ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa birnin tarayya Abuja tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa.
Da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mu, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, wato mun yi sharhi ne kan wato labaran da muka karanto na safiyar yau, inda yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin, ga nambar nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkan mu da
To ga wata abin nan kawai ina jin ba tare da bata lokaci ba sai mu abin nan. Wa alaikum salam.
Kana magana da Kwamar Shehu Kawo da karamar hukumar Mubi, Adamawa.
To Kwamar Shehu, barka da shigowa.
Allah na ma babban bako da zuwa, muna masa maraba da zuwa.
To yana jin ka.
Muna godiya, muna godiya.
Gaskiya magana ta ɗan ɗauki magana guda biyu ta gefen wutar lantarki da kuma gefen 'yan shi'a.
To a gurguje da Allah saboda mu samu damar ɗaukan wasu.
Wutar lantarki kamar mu kan ma ita muke mun ci wata 2 ba mu samu wuta ba, yanzu haka ma kallon da nake janareto da tayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wata 2 kuma za a kawo maka bill, estimate bill ma ba wai kati ba.
Eh. Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Yan shi'a gaskiya suna keta doka, amma a gaskiya kisa ba shi da kyau. Kyanta a zuba ruwan zafi a kama na kamawa aka hukunta, shi ne magana.
Gaskiya ne.
Tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, wato comrade daga wato Mubi a jihar Adamawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa a Kwantagora ne.
A'a, to dan Hausa, barka da shigowa. Yau na ji muryar taka kamar mura kake.
To haka ne, ina babban bako Kwamara Imam barka da zuwa.
To ina gaisuwa Alhaji na Kwantagora.
Umar Gombe da Fa'iza, ina muku fata alkhairi.
To amin amin.
Muna amsa.
Muna godiya.
A gurguje, kamar maganar da ake ta yi ta Wike da Atiku, da dai na so a ce ta ƙare. Amma ina so idan ka ce kana da abin da za ka iya yi sabanin abin da Allah ya kawo, to yana da kyau ma ka ba mutumin nan baya ya yi abin da zai gama ka waje shi.
To kamar ya?
Yawwa, kamar idan ɗauka da PDP ta zo a tafiyar gada ake ciki, bai kamata a koma ana tangon mutum guda ba, to sai a ƙara karkata ya tana ta dubi sauran jihohi, saboda ita siyasa ba ka cewa wuri guda ne kullum za a koma na turka turka. A ko inda kake da rinjaye yana da kyau ka kama neman alfarma a gare su zuwa daban-daban, a yau ga jiha, a yau ga jiha.
Gaskiya ne.
Ba maganar jiha guda kawai ya kamata mu tsugunna ba.
Gaskiya ne.
Domin Allah.
Gaskiya ne.
Sai magana sakin waɗanda kamar mai laifi yanzu a gwamnatin APC, in dai za ka yi APC to baka laifi har abada. Saboda mun gani, amma na ɗauka cewa kamar ɗaukar waɗanda da ake saki, kamar akwai wani gyara da ake so a yi a gidan yari. Wanda yake su manyan nan da manyan ganin yanzu waɗanda ke mulki yanzu, wallahi ina ya tabbata maka idan dai har za a ce za a bi doka da oda, wallahi za su ƙara rayuwarsu a gidajen nan da suke sakin mutane.
To
ni na gamsu da sakin gada ake tun da gyara za a yi don su koma a wannan wurin. Sannan sai magana, ashe ka gan ka kula, ashe gwamnati, ashe wani ke sa mata hannu ga hanci ta rasa ya toshi. Idan ɗan shi a yaje zai sa hannu a hancin za ta ya toshi. Amma ka duba gwamnatin da ake yi, jihar Zamfara akwai gwamnatoci a cikin daji, Naija akwai su, Kaduna akwai, Katsina akwai gwamnatoci, har ma suna ikirari da Kaduna suna ikirari da sun kama shugaban kasa. Bai iya magani a wannan abin ba sai a waɗanga. To mun ji daɗi don saboda duk wanda ya taka doka ko kana son shi to ka yi son gaskiya da shi. Yadda aka yi mai shi a yayi daidai saboda sun taka doka. To amma ina so yadda ake ma waɗannan, don Allah, don girman Allah, a yi maganin waɗanga da ke kama mu. Umar Gobe, abin mamaki da nake faɗa maka. Shekaran jiya waɗan ɗana na gona yana noma suka kama shi.
Subhanallah.
Aka tafi da shi. Ana cikin tahiya mashin 20 suka cimma 20 sai suka ce me kai ku kama wanga yaro? Sai suka ce to yanzu ya ce kai da Allah wanga na san uban shi bai da kosule.
Allah
wannan ya ɗauke shi ya kawo shi da titi.
Addu'a ce.
Gida mu Kaduna muka yi. To ka auna ka ji wani wai wallahi wallahi ko kai ko duk mai bokanci na duniya, duk mai sufuri yayi kaɗai ya baka magani ya ce maka daga kamfanin gobe za ka je bangi baka haɗu da barawo ba.
Inna lillahi wa
inna bayanin sirrin me ake nema ko me ake jira, kamar yadda aka yi bayani cewa a jihar Katsina wai an ɗan samu dama an kashe barayi. To abin da zai baka mamaki, Wai ashe akwai hanyar da ake bi a kashe su, kuma idan an kashe su ba a ƙara kashe su. Haka za mu zauna?
Gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
To amin, amin.
Barka da zuwa, kuma Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To amin, amin. Muna godiya dan Hausa daga Kwantagora. To kana biye da sharhin dai da ake musamman ga sunan dai suna shigowa da dai akan maganar musamman sakin waɗannan gwamnoni da maganar 'yan shi'a ga alama yawa da maganar NEPA ga alama ya ɗan fi ɗaukar hankali. To ga wani kiran kuma yana shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yawa, bismillah, muna jinka.
An tayi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Suna da gari.
To.
Alhaji Abdu ne daga Jama'are.
Wane?
Alhaji Abdu Dan Baba daga Jama'are.
To Alhaji Abdu Dan Baba, yaya Bauchi Jama'are?
Lafiya kalau wallahi, lafiya kalau.
To sanu
barka da shigowa.
Lafiya lafiya kalau wallahi.
Bismillah, bismillah, mai
an gudunmawarka kamar shi.
Wannan shirin na kuna da kyau, kuna faɗakar da mutanen Arewa.
To muna godiya.
Ne.
Gudunmuwa ta ita ce lallai wannan shiri ya yi amfani ko na faɗakar da mutane akan yadda rayuwa take tafiya.
Gaskiya ne.
Tsaro ne, siyasa ne, tattalin arziki da sauransu.
Gaskiya ne.
Saboda haka lallai wannan shiri mai kyau.
To mun gode, muna godiya.
Lallai mutanen Gashuwa da zartu ne wajen fashin baki da Hausa da karin magana da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai maƙotanku ne. Gaskiya ne. To Allah.
Yawwa, misali, kamar ganin Buba Galadima ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar ganin Buba Galadima.
Gaskiya ne, kaninsa ne maka.
Allah Allah taimaka.
Amin,
amin, amin, muna godiya
sosai.
Gaskiya ne.
Zai wayar da mutanen kan arewa sosai.
Gaskiya ne.
Kuma za mu shiga aikin jarida kamar yadda mutanen kudu suke yi.
Muna godiya.
Gaskiya ne.
Allah taimaka, Allah taimaka.
Amin, gode.
To Alhaji Sabo Gashuwa, wasu da yawa suna tunanin ko kana da dangantaka da Buba Galadima, ko dai kawai ra'ayinku dai kamar ya zo guda ko.
To ko daga takar ra'ayi ma ai yan wantaka ce.
To haka ne. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Na.
Hello.
Hello, barka da shigowa. Muna jin ka.
Ya barka.
Yawa, bismillah.
Yawa.
Suna da gari.
Muhammadu daga Zamfara.
To Malam Muhammadu daga Zamfara, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
To bismillah, bismillah, muna jin ka.
Ina manyan baki barka da zuwa.
To
barka ka dai, muna godiya.
Kuma wannan maudu'i da kuka ɗauko da wannan majalisi, Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Illa ni shawara ta ita ce.
Na'am.
Ya kamata shugabanni, musamman ita gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, su ji tsoron Allah su dibi talakawan da suke shugabanta.
Gaskiya ne. Ci gaba.
Bi ma'ana wannan abin da nake so in kira da shi ne, wannan abin da aka zo na satan nan da ɗaukan mutane da sauransu. Idan gwamnati za ta iya jajircewa, to insha Allahu za a iya kai ƙarshen abu.
Insha Allah.
Inda matsalar take yanzu inda matsalar take, ba ka iya shi informa, babban matsala informa, kuma informa yanzu akwai su cikin jami'an tsaro, akwai su cikin ma'aikatan gwamnati, akwai su cikin 'yan kasuwa, akwai su cikin mata, sannan akwai su cikin zaune gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana sauƙi.
Amin.
Haka ne. A bisa ga wannan, idan za a iya dubawa, tantancewa da sauransu, shi talaka ko kuma mutumin daji idan ya gama tsuwa, kowa ya gani da kayan sarki, abin da ya ɗauke shi, ya ɗauki cewa mutum ne wanda zai iya kare rayuwa ta yi.
Haka ne, Malam Muhammad, sai a ɗan takaita Ga mutane da
saboda yawan jama'a.
wannan kira na ga shugabanni su ji tsoron Allah. Ita gwamnatin, shugabanni su ji tsoron Allah, gwamnatin tarayya waɗannan jiragen da ta ce ta Ta sau don amfani da su a nuna a tabbatar mata cewa waɗannan jiragen ba su wani aikin da suka yi, babu shi wallahi.
Gaskiya ne, Allah sa suna jin mu.
Allah ya saka da
To amin, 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 amin.
Mun gode, Malam Muhammadu.
To muna godiya ƙwarai ga, to ina jin ta matsinke. To Malam Muhammad daga Zamfara, inda za a ce ma wannan matsala ta 'yan bindiga ita fi kamari ƙwarai a wannan jiha.
A can. Daga can ma Ta somo ta faɗaɗa.
Lallai daga can ma ta fantsama. Eh. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Barkan ku da aiki.
To Hajiya, barka da shigowa.
To madalla, ya gida, ya aiki?
Lafiya lauya, Katsina.
To madalla, Katsina lafiya da sauƙi dai Katsina.
To lallai kuwa, to Allah ya ƙaro sauƙin, eh.
Allah ƙaro mana sauƙi.
To
Allah ƙara sauƙi, Hajiya.
Shi ne na ce abin da nake tsokaci a kan shi.
Na'am.
Na shi wa'annan shugabanni in sun tashi zuwa kamfen da APC da PDP, shin me za su ce ma 'yan Najeriya ko kuma me za su ce ma mazaɓarsu in sun je?
Gaskiya ne.
Inda za su ce shi ne nake mamaki.
To lallai.
Za ka ce a ƙara zaɓarka ne a ida kashe mutane ko za ka ce?
Gaskiya ne.
To har ma da PDP ɗin ko?
Eh?
Har ma da ita PDP ɗin.
Duka da
Wanda ke su ba sa mulki yanzu PDP.
Ai wallahi Najeriya nan ba wanda take buƙata sai masu ƙarancin, ba ƙarancin shekaru ba, matsakaicin shekaru.
Na'am.
Amma duk wanda aka ce shekarun shi ya halba, ya kamata ya ja baya, ya ɗan ɗauko wasu kuma a sake wani sabon mutane wanda za mu ga su kuma irin nasu canjin.
Eh, lalle.
Haka ne.
Ba kullum mutum ya ta mulki ba, kamar mulki kamar na gado irin na sarautar.
Haka ne.
Ya kamata a samo mu sabbin mutane wanda za mu canza kuma mu ga me za su yi mana.
Gaskiya ne.
Haka ya kamata a Najeriya. Amma kullum kullum, ko ran ko shekaran jiya an shiga Kankiya, yanzu ma barayin nan har cikin gari suke zuwa su ɓanna su yadda suka ga
An ce sun je wani GRA ma shekaran jiya Katsina.
Eh, wai sun je GRA shekaran jiya Katsina.
Eh, ina ji.
Eh, bismillah, bismillah, ciki ci gaba. Ina yin.
To wallahi tallahi mu kadai ba wai yanzu matsalar da ake fama da ita ta yunwa da fatara da ka gama mutum yana tahiya yana maganganu bai san abin da zai ci ba.
Haka ne.
Bai da abin da zai ciyar da iyalan shi, ba shi ya shi damu mu ba. A kwanta, mutum ya kwanta ya bacci, abin ga shi kadai ya shi damu mu yanzu. Kowa bai da kwanciyar hankali a Najeriya.
Allah
Wai ba ma nan sashen mu kadai ba, har kudancin duka ba wanda yake da kwanciyar hankali.
Gaskiya babu.
To dan ina 'yan majalisun dattawa, ina 'yan majalisun tarayya, ina duk wanda muka zaɓa su ce su wakilce mu? Muna mamakin me za su zo su ce ma jama'a. Wani ma ƙauyukan da an tado su ba su cikin inda za su yi ma zaɓen.
Gaskiya ne Hajiya, muna godiya sosai.
Yanzu kamar misali, zan ba ku misali kamar wannan gwamna Zulum ɗin nan.
To a gurguje.
Dibi ƙoƙarin da yake yi akan mutanen shi, dibi ƙoƙarin da gwamna Zulum ke yi akan mutanen shi.
Haka ne.
Ba wai a gina mamu wani abu ba, mu yanzu so muke mu samu kwanciyar hankali, kowa ya zauna gidan shi ba fargaba.
Gaskiya ne.
Ba mu damu da yunwa da muke ciki ba da fatara da kuncin rayuwa, ba ita muke ne ba su muke kuka a kai ba. Mu je samu bacci, kowa ya zauna gidan shi lafiya.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
To amin, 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 amin.
Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar mu, tunda mu iyaka addu'ar da za mu yi kenan.
To, amin, amin, amin. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda ba mu da shugabanni wanda za su
A gaskiya, eh, to Allah ya kyauta. Eh, muna godiya sosai Hajiya.
Yawwa.
Muna godiya.
Muna da Allah, Allah ka kawo mana mafita.
Amin, amin Hajiya.
Amin,
Allah ka kawo mana mafita, su ma abin ya fi ƙarfin su. Allah ya kawo mana mafita sosai.
To amin, amin, amin.
An jima.
To madalla.
Madalla, muna godiya.
Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taki. Ga wani akan layi. Assalamu alaikum. To lalle mun sake samun wata mace ɗin. Mukan bawa mata ɗin ɗan lokaci saboda yawa ƙarancin su a cikin shirin.
ƙarancin su.
Assalamu alaikum. To ina jin dai kamar yaron nan ya ƙi ya ƙyale uwar.
Ba a ma san an kira ba.
Ina jin tana so ta bada gudumawa ne kuma ya ƙi.
Mata da yara.
Assalamu alaikum. Eh, muna jinki. Hello.
Ina kwanan ku?
Lafiya lauya, gajiya?
An tashi lafiya, ya ya aiki?
Lafiya lau. Daga ina ne, wace ce?
Fatima daga Sokoto.
To Malama Fatima, barka da shigowa.
Da Fatima
Eh, Fatima, barka da shigowa.
Muna tare da ke, barka da
Me gudunmawarki?
Me gudumawarki a cikin shirin?
Muna taya babban bako barka da zuwa.
To, ina godiya.
Yana ji, yana jinki.
To mu abin da an gudunmuwa ta shine cewa wannan shugaban ƙasan shi dai ya dai samu mulki. Ba don kowa ba, don ɗaya jin daɗin sa.
To.
Eh. Saboda a kullum yomi baya zama a ƙasarsa, kullum yana cikin jirgi.
To ba yawo yake yana ka abubuwan ci gaba ba ƙasa?
To sannan mu ga muna mu a nan Sokoto ma muna ta fama. Eh.
To muna godiya da wannan, gudumawa Ta ce koyaushe shugaban ƙasa yana
To muna godiya, malama daga Sokoto.
Allah abin da muke so mu yi.
Allah ka mana sauƙi, kuma Allah sa shugaban sauƙin nauyin abin da Allah ya ɗora musu na kansu, shi na
yake kansu ba To muna godiya. Malama wace ce tace Fatima ko?
Fatima daga Sokoto.
Sokoto. To muna godiya ƙwarai da wannan ra'ayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka da shigowa.
Masha Allah, ana magana da Alhaji Yakubu daga Kwantagora, Niger State.
To Alhaji Yakubu, barka da shigowa.
Yau mun samu 'yan kwanta.
Eh, lallai an samu 'yan Kwantagora sosai.
Na fahimci duka bayanai da ake yi akan wannan mau'udi da kuka sa a yau.
Na'am.
Wato mutane suna ta magana akan shugaban kasa ya yi kaza, shugaban kasa ya yi kaza, shugaban kasa ya yi kaza. Wato mutane wani lokaci Allah ya yi mu gaba ɗaya, amma halayenmu daban-daban.
Haka ne.
Yawa. To abin da nake so in ƙara ba mutane haƙuri. Shi jarabawa idan ya zo, to yakan shafi duniya ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Ba wani yanki ko wani lungu ake jarabta da wani abu ba. Yawa, so amma mutane sai su ɗauki abu su dangana shi ga mutum guda. Su ce shugaban ƙasa ya yi kaza, shugaban ƙasa ya yi kaza.
Alhali bala'i ne Allah ya aiko.
Tunanin yadda muke da hasashe akan shugaban ƙasar nan. Mun tabbatar da tun 1960 da aka ba Najeriya 'yancinta, ba mu taɓa samun shugaban ƙasan da ke son 'yan Najeriya da ƙasar irin shi ba.
Oh, haka ne?
Hatta ba walewa.
Ina haka muke tunani.
To.
To ra'ayinka.
Eh, to ai ka sani kowa yana murya, Na'am.
Kowa da ra'ayinsa.
Yawa. To abin da nake kira, wadda masiwa da kaga muke cikinta, mutane a mai da al'amari ga Allah.
Na'am.
A dukkufa wurin addu'a, insha Allah wanga abin shi ma zai zo ya zama tarihi.
Eh, haka ne, insha Allah. Insha Allah.
Amma mutane a ta cewa shugaban kasa ya yi kaza, to shugaban kasa zai zo har gidanka ya tsare ka ne? Duk abin da Allah ya rubuta zai same ka fa sai ya same ka. Duk abin da Allah ya rubuta
To ya kamata mu haɗa ka da ɗan Hausa a nan Kwantagora ɗin, ku ɗan tattauna kaɗan.
Eh, Alhaji Abu ɗan Hausa shi ya san ni ko shi ko ya san ni na san shi. Amma shi tun da shi ma ba mai son Buharin ba ne, shi yasa in ya ji maganganun da nake yi zai san tabbas
To ai sai a haɗa ku da masoyi da maƙiyi su buga.
Mu ce Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
To amin amin. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma duk wani da zaka zo ka ce wai shugaban kasa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, mu ba shi ba ne. Mutane a kufa wurin addu'a kawai, Allah ya kawo mana sauƙi.
To Allah kawo mana sauƙi. Amin.
Insha Allah kuma za mu ga in yayi daidai za mu gani, in ma bai yi daidai ba za mu gani.
Insha Allah.
Yawa, za mu iya amsa ɗaya ko ɗaya ko?
Za mu iya amsa, ina ga Biyu ma.
Eh, ga alama Gashuwa baka yadda da wannan hasashen nasa ba, amma bari in muka zo kai.
Ga wani akan layi.
Eh, assalamu alaikum. To wancan ya katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na barka da shigo.
Umar Gobe, ku yi haƙuri da na ɗan dawo, Alhaji Abubakar da Hausa ne a Kwantagora.
To wai da muna so mu haɗa ku ne can sai ku
A ɗan wanka ya kira.
Wannan bai iyawa, ai magana da yake.
Haka ne.
Eh, to ba damuwa, ina so ina fata Allah ya sa a haɗa mu da shi.
Can da mu kira ku nan ku zo ku yi program mu haɗa ku.
To ba damuwa, ina so in nemi yan uwana irin na kwana biyu ban ji Usman daga Kano ba, ban ji a fara da daga Zaria ba.
Oh, Allah sarki.
Ubangiji Allah sa suna lafiya, kwana biyu ban ji su.
To Allah ya sa haka.
In Allah da kafin a gama kila su kira.
ya sa haka,
Sai ƙarin shawara gare ku, Umar Gombe.
Na'am.
Shirin gana ku wallahi da dare da rana babu wanda ba mu saurari.
Allah sarki.
To idan har akwai wanda za ku ce kamar irin wanda da ake warewa da za a ba da lambar waya ku kira. To ni ina mai ba da shawara a gare ku, don Allah Hutun da kuke zuwa na rabin lokacin nan, to kuna ci mana lokaci. Saboda wannan lokacin da kuke bamu bai ishe mu ba, muna haƙuri da shi ne mu bi doka.
Allah sarki.
Bai ishe mu ba.
To ai mana ahuwa, za a duba.
To a ɗan sa kaɗan.
Eh, za a duba yadda za a yi insha Allah.
Yawwa, duba yadda za a yi.
Za mu takaita hutun insha Allah.
Yawwa, to Allah ta
Eh, to madalla, madalla. To ina jin za mu ɗau wayar ƙarshe a cikin wannan shiri, watakila ko ɗaya daga cikin waɗanda yake cigiya ɗin ya shigo. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
To wata mace ce. Assalamu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ki.
Suna da gari.
Hello?
Eh, sunanki da kuma garin da kike kira.
Lafiya. Daga wani gari me suna kuma?
Suna na Sahariya daga Jimeta.
To.
To daga Jimeta.
Jimeta.
Yola kenan. To barka da shigowa.
Me gudunmuwar?
Bismillah, bismillah.
Eh, yau barka, ya kuke?
Yau ga munan lafiya kalau.
kalau, Alhamdulillah.
Gudunmuwa na dai gaskiya Buhari yana kyautatawa.
Yana kyautatawa ko?
To.
Mutane ne ke kawai ba sa ganewa.
To.
Ba za su dinga taya, yana kyautata, ba za su dinga taya gwamnonin mu, shugabannin mu da addu'a ba. Ya kamata addu'a ne.
Haka ne. To muna godiya. Mai sunan nata mata ce?
Addu'a ne ya kamata. Duk wani abu kaddara ne daga Ubangiji.
Ban ɗauki sunan.
Me sunan ne?
Jarraba da koma.
Eh, kika ce waye sunan naki?
Suna na Zahariya.
Oh, Zahariya daga Jimeta.
Zahariya daga Jimeta.
Eh, muna godiya sosai.
To muna godiya da gudunmuwarki.
Eh, da wannan gudunmuwa. Eh, to za mu iya daga da?
Eh, to ina ga sauran mintuna 8.
Eh, cikin minti 3 ai shi Gashuwa zai iya karkare mana shirin. Eh, to muna godiya ƙwarai da Zahariya ko Zuhuriya daga. To bismillah, assalamu alaikum. Ah, ta katse.
Wa alaikum assalam.
Yawa na. Muna jinka.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Wa
Wancan ya katse.
Wancan ya katse.
Azumi da Azumi ce daga Zaria.
To Dr. Azumi, barka da shigowa.
Dakta. Muna jin ki.
Dakta, barka da shigowa, muna jinki.
Barka ka dai, ya aiki?
To alhamdulillah, lafiya ƙalau.
To ina ma babban bako barka da zuwa.
To dakta, muna godiya dakta.
To yana jinki, yana jinki, eh.
To zan kalli da ya kalla da yake cewa alherin Obasanjo ya fi sharrin shi yawa.
To.
Shi nan wurin kawai na kalla.
To.
To ba mamaki shi a ɓangaren shi ya ga wasu alherin nashi.
To.
Amma ni a ga ɓangaren sharrin Obasanjo ya fi alherin shi a arewacin Najeriya.
To na'am.
Dalili na shi ne.
Eh.
Lokacin da aka fara Boko Haram, kafin 'yan Boko Haram su fara striking, akwai wani wasu shi Reverend Stephen Davis, Australian ne, ya zauna da 'yan Boko Haram shekara 7 a Sambisa.
Haka ne.
So lokacin za su fara striking, shi ya je ga ma Obasanjo cewa waɗannan guys na going to start striking. To a wanda ya kamata Obasanjo ya ɗauki prompt action a
To.
bai yi ba.
Okay, to na.
Sai ya ƙyale shi. So zan ce kuma baya da haka kuma shi ne shugaban ƙasar da ya taɓa zama da shugabannin Boko Haram rara ainihin kowa ya gani a ƙasar nan. So to me ina ganin sharrin shi arewacin Najeriya, gaskiyar magana, ya fi alherin shi wa sai tun da wani lokacin arewacin mun ƙara samun kwanciyar hankali ba.
Allah sarki.
Da aka gangaro kuma lokacin janta, a lokacin sai aka fara me yake da suna roughly kuma Obasanjo ɗin shi ya cire mana manya-manyan sojoji da suke 'yan arewacin Najeriya, duk mun sani ba mu sani ba ne ba.
To dakta, da yake babu lokacin ne sosai, kin shigo a ƙarshe.
A takaita.
Eh, da fatan za a takaita, amma mun fahimci
dakta, magana ce mai muhimmanci.
Ina ma babban bako fatan alheri, Allah mai da shi gida lafiya. Na gode.
To muna godiya, dakta.
Madalla. To ban san yawa aji Sabo Gashuwa wani ɓangare za ka ɗauka cikin
Muna da mintuna 5.
To abu ɗaya da ɗauka na farko ne, dokta, duk da ta zo da ƙarshe, ina son ɗora farko.
mintoci 5.
Daga nan sai batun wanne ne kuma?
Wanda na Kwanta Gora da yake magana cewa Buhari ya fi kowane shugaba da aka yi kishin.
Kamar abin da ita dokta ce faɗa dai gaskiya ne, Obasanjo an masa zargin kabilancin arewa, amma an ka ɗauka a ƙasar da ke nufi Gaba ɗaya.
gaba ɗaya. Oh, to.
Jos kuma dama zuwan sa mu ban masa tsammanin wani abu na alkhairi ba, dan a lokacin muna ga ai ba zaɓin mu ba ne ba ma, musamman mu yan arewa a lokacin mafiya mutanen arewa ba Ba zaɓa suka yi, mutanen kudu ne suka zaɓe shi, musamman South South da South East su suka yi Obasanjo.
Ba zaɓin su.
Amma mu leaders ɗin mu na arewa sun sha, amma talakawa a lokacin alliance suka yi da Yarabawa, suka yi AD da ANPP, kuma Allah bai kaddara an yi nasara ba. Wato in kai considering na Obasanjo, wato mu mutanen arewa majority ban masa tsammanin alkhairi ba, kuma bai yi shi ba.
Amma dai gwamnatinsa ta fi wannan gwamnatin daɗi. Shine wato alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Wasu sauran matsaloli da ma shugaba baya rasa matsalolinsa.
Oh, to to.
Ko Obasanjo bai yi ɗauki alkawari cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza kamar yadda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba.
Mm. Mm.
Ko ba tsammanin alkhairi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an masa tsammanin alkhairi da yawa, wanda expectation din ya yi yawa, wanda ko da ya yi kazar kazar ba za a iya gani ba, balantana ko muna kazar kazar ɗinsa ba ya yi rauni da yawa.
Mm. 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 Mm.
Wannan shine tsammanin da muka Obasanjo, ba wai na Obasanjo ya zama perfect ba ne, a'a, mutum ne wanda dama baka zaci alkhairi a gunsa ba.
To. Mm, na'am.
To amma dai gwamnatin tashi an yi an ɗan yi ji daɗin gwamnatin har ya tafi, ba tafi irin gwamnatin ana cikin matsatsi da samun matsaloli irin na yanzu ba.
Mm. Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine manufata. Yawa na ɗaya kenan.
To, to na.
Na biyu, shi na Kwantagora mai cewa a koma ga Allah a daina zargin shugaba, wannan ba gaskiya ya faɗa ba.
Eh.
Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya fi kowa zargin gwamnatocin nan tun da ya shiga siyasa 2002. Ya zargi Obasanjo, ya zargi Yar'adua, ya zargi Jonathan ta ko ina, kuma ta harkar zaɓe sun yi maguɗi, ta harkar cin kuɗin talaka, ta rashin discipline, ta karya naira, ta wane da duk ya faɗa. Shin yau zai yi kaza, zai yi zai yau ana ƙara kuɗin man fetur, abinci ya yi tsada, talaka baya cin abinci sau uku, za a gyara kogin Kwara, za a yi nuclear station a Kogi da da Kogi da menene da Enugu, za a yi titin jirgin ƙasa, za a gyara refineries, za a yi ƙirƙiro depot, za a yi Nigerian Airways, duk abubuwan da gwamnati ta gaza za a gyara, za a kawo discipline, za a hana sata kuɗin talakawa, za a gyara duk wani abu na gwamnati dinga aiki wanda ba za ma ka je private ba.
Ta ƙarin kuɗin man fetur ɗin. Jakuta, eh. Za a gyara, eh, oi, haka. Mm. To.
Asibiti ma akwai kafin da ya ce ko asibiti ma sai ga na gwamnati ga na private, an je na gwamnati domin abin da yake cikin na gwamnati ya fi private. Sai a rufe private school domin abubuwan da za a samar a na gwamnati sai ka ga mace gara ka cire ɗanka daga makarantar gwamnati ka kai.
To ai yayi haka a PTF ai.
To mu da ya kwatanta a PTF lokacin Abacha.
Mm.
Musamman mayar na Abacha ne ba na shi ba ne, amma yanzu me yasa bai ba?
Oh, na Abacha ne.
Shi ma asibitin ƙasar waje yake zuwa. Ya dace ayin bai da lafiya sai ya je Daura ko ya je presidency.
To. Kai kuwa ya je Daura.
Yes, yes, asibitin da nake zuwa India garin bai kai Daura ba.
Mm.
Gurgaon wani ɗan ƙaramin gari ne.
To, to ga eh to ga
Ɗan ƙaramin gari sosai. Asibiti ne mai gado 500, likita 2,700 a asibitin.
To.
Kowane gado likita biyar ne, kuma ƙauye ne. Ai ba wani abu.
Amma ai baka je Gashuwa baya kai ma.
Yanzu wata fam ba ƙauye ba ne? Wata ta kai Daura ko ta kai Gashuwa? A me babu Obasanjo a Ota?
Eh, lalle amma bai.
To komai Ota yake zuwa, komai same yake zuwa.
Mm. Oh, a can Ota yake?
Ba abin da bai da shi, da gida da jami'a da labirari da komai da asibiti da komai, ba abin da bai da shi.
Oh, to, to, to. Oh, asibiti a Ota yake ko?
Ba ruwansa da Lagos ko Ogun, a Ota yake kayansa tunda an je an sa.
Ah, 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 to.
Saboda ai ba birni kawai ba ƙauye sai inda ba je an gyara ba. Wannan shine.
Na'am.
Ah, to Allah ya kyauta. To muna muna godiya ƙwarai da gaske, lokacin namu ina jin
Saboda haka dama duk wannan abubuwa da muke faɗa ba wai
Ya riga ya harare mu.
ya harare mu, eh eh.
ya cika. To alhamdulillah jama'a, muna fatan wannan tattauna da muke ba sentiment muke dan wani ba, muna yi ne dan kishin ƙasa da niyyar kuma a gyara.
To Allah ya kyauta, eh, muna godiya ƙwarai da gaske, eh.
Saboda haka wanda ba su fahimce mu ba sai su yi haƙuri, da kyakkyawar niyya muke wannan program, ba dan a gallaza wani ba ko a muzanta wani.
To, eh, to madalla, eh. To za mu bi sahun shi ɗan Hausa da yayi cigiyar SMD da Mala Alhaji Usman daga Kano da a faɗaɗa a Zaria.
Faɗaɗa sun yi nisa
To eh, to da fatan suna lafiya eh, ko next level.
ko sun shiga next level ne.
To bismillah.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin sharhin jaridu na yau ya kasance.
Eh.
A daidai nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu ne wato shahararren mai sharhin baki al'amuran yau da kullum kuma matashin ɗan siyasa wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudumawar, a madadin ita wannan hukuma ta wato gudanarwa na Kaftan TV muke cewa a wuni lafiya, da fatan za a tare mu a shirinmu na gobe don jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma salam.
Tsaka-tsaki dai.
Eh, tsaka tsaki ko?